Ba inda aka ce a zuwa aje gawa, duk wanda ya zo gabanta a ja wata aya a karanta. Babu. Ku kawo mana wannan ko a littattafan ku da Shi'a. Su kansu da ka suka yi abin su. Fa uzina lahum fid dukhuli, masu tsaron gidan kurkuku da suka gansu kuma sun san me ya kawo su, sun san labarin mutuwar Ibnu Taymiyya ce ta bayyana gare su, sai suka buɗe musu suka ce su shiga. To waɗannan mutanen fa da suka shiga, sai ce wa jalasa jama'atun indahu, jama'atun, sai wasu mutane suka tattara a gindin gawar Ibnu Taymiyya din cikin wannan taron yoyin da suka zo. Yana daga cikin abin da malamai suka soki kissar da shi shine wannan abin da na fara nuna muku. Ba wani malami cikin almajiran Ibnu Taymiyya wanda duk an san sunan su wanda yayi wannan. Da su suka yi to ya zama hujja a kansu. Amma jahili a kasuwa ko akan titi yayi abu kuma ka ce zaka hukunta malami da shi, kai masa adalci? Azzalimi. Da aka yi sake cewa wa jalasa jama'atun indahu, sai wasu taron mutane suka zo suka zauna a gaban Ibnu Taymiyya qabla al-ghusli, kafin ai masa wanka, wa qara'ul qur'ana, suka yi ta karatun Qur'ani, wa tabarraku bi ru'yatihi wa taqbilihi, suka rinka neman albarka ta ganin sa da sumbantarsa, summan sarafu, sannan suka kama gaban su. Wa hadara jama'atun, wasu taron jama'an ma suka zo, minan nisa'i, na mata, fa fa'alu misla zalika, su ma suka yi kamar haka, wansarafu, suka kama gaban su.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. A ‘yan uwa, wata zazzafan raddi ne zuwa ga Lawan Kwarkwata, ko a ce ma Lawan Turamol. Don wannan wanda bai sha turamol ba, ba zai yi wannan karatun ba. Shi yasa idan mu garau yake. Saboda haka ku ji da Allah wauta da hauka da yayi. Farko dai yanzu a nan hujja aka kafa masa akan tanakudi da yayi. Amma ni ba akan wannan karatun zan yi ba. Ya soki jana'izan shugaban 'yan Shi'a na Khumaini da kowane mutane in sun zo suna karanta Ayatul Kursiyu. To shine sai suka kawo masa hujja. To gashi shi da bakinsa ya karanta cewa Ibnu Taymiyya da ya mutu, wa hadara jama'atun minan nasi qabla al-ghusl wa qarra'ul qur'ana. Kaga sun Ibnu Taymiyya da ya mutu a kurkuku, a prison, farkon a gidan gyaran hali, farkon abin da aka yi shine wasu jama'a suka zo suka haɗu suka karanta Alkur'ani, sai suka kafa masa hujja da wannan. Kaga wancan in ya zama bidi'a ne ko shirka ne, to na Ibnu Taymiyya din wa ya ce ba bidi'a ba? A ina aka ce ai haka? To amma ni ba akan wannan karatun zan yi ba. Kage da sharri da rashin kunya da yayi a karatu, ya ce wa hadara jama'atun din, ya ce wasu mutane ne yuyuyu shashashu, ba malamai ba ne. To in mafaɗin zancen ya zama wawa mahaukaci, to masu sauraro fa ba wawaye ba ne. Ina aka ce maka ba malamai a cikin wa hadara jama'atun? Kawai abin da malamai suka ce jama'a suka haɗu. To wa ya ce maka? A ina ka sani? Ina aka rubuta banda malamai ba sa wajen? Kuma jahilai din ne suka karanta Alkur'ani? Ina iya jahilai ina suka iya karanta Qur'ani? To mun ji duk ba malamai. To su wanda suka rubuta din ma shashashu ne, in iska ne kenan. Ibnu Abdulhadi, irin su Ibnu Kasir. Yanzu Ibnu Abdulhadi a cikin manakib ne ya kawo, a cikin darajojin Ibnu Taymiyya, manakib, darajoji, al'ukudu duriya fi manakibu Shaihul Islam Ibnu Taymiyya, sunan littafi ma, darajojin Ibnu Taymiyya, a cikin littafin ya kawo. Kuma bai kawo shi a babun korewa ko inkari ko karyatawa ba, a babin darajan Ibnu Taymiyya aka kawo. Ya za a abin da jahilai 'yan iskan gari yuyuyu suka kawo, irin Ibnu Abdulhadi ya kawo shi a cikin darajan Ibnu Taymiyya? Malam, in kai wawa ne ko kai dabba ne, mu fa muna da hankali. Kuma daɗin daɗawa ɗin, duba abin da suka rubuta: ma katabahu ulama'u, ma katabahu ulama'u fi wafati shaihi. Abinda malamai suka rubuta A mutuwar Ibnu Taymiyya, malamai ba jahilai ba. Ma katabahu ulama'u, abin da malamai suka rubuta fi wafa. To abin da jahilai suka yi, malamai kuma su zo su rubuta shi. Kai dan tramol, abada Allah, kar ka rena mutane mabiyanka hankali mana. Ma katabahul ulama'u, malamai suka rubuta abin da haka Ibnu Kasir shi ma ya kawo a cikin Bidaya wan Nihaya. Ga Bidaya wan Nihaya gashi nan, ma katabahul ulama, abin da malamai suka rubuta. Ibnu Kasir ya rubuta a cikin Bidaya wan Nihaya wannan kisa. Ibnu Abdul Hadi ya rubuta shi a cikin Al'ukudu fi manakibu Shaykhul Islam Ibnu Taymiyyah al-Harra'i. To ya zai zamanto kuma a ce yan iskan gari ne suka yi? In yan iskan gari ne suka yi, to Ibnu Kasir da ya rubuta, Ibnu Abdul Hadi da ya rubuta, a su ma duk yan iska ne, duk yan iska ne. Ya abinda yan iska suka yi kuma malamai su ɗauka su rubuta shi, kaga sun zama sammakal, duk ɗaya suke. Malaman da suka ce suka rubuta, su ma Ibnu Abdul Hadi ba su suka rubuta ba, Ibnu Kasir ba shi ya rubuta ba, cewa ya yi ma katabahul ulama fi wafati shehi, abin da malamai suka zauna suka rubuta akan mutuwar Shehul Islam Ibnu Taymiyya. Shine suka ce wa hadara jama'a ilal qal'a fa uzina lakum fi duhuli. Sai aka yi musu da suka ji Ibnu Taymiyya ya mutu, to sai mutane suka zo. Kaji fa abin da suka ce, jama'a. Jama'a ya ƙunshi dondozon mutane ne. Za a yi a samu malamai a ciki, za a yi a samu yuyuyurun a ciki, za a yi a samu mutanen kirki a cikin jama'a, za a yi a samu mutanen banza a cikin jama'a. Amma duk lokacin da har mutanen da suka zo suka samu gawa har suka iya karanta Alkur'ani, to ba za a sa shi cikin 'yan iska ba, ba za a sa su cikin jahilai ba. Inda 'yan iska yuyuyu ne, to za su zo su yi abin da ba haka ba ne. Amma suna shiga suka kewaye shi, suka buɗe Kur'ani suka karanta. To ya za a ce a wayan nan 'yan iska ko jahilai ko wawaye ko dabbai ko ba su san abin da suka yi ba? Akwai ka'ida ta malaman fikihu. Yanzu wannan abin da aka yi, ko shuru suka yi ba su ce komai ba, to sun yadda a sukutu ridan. Balle ba su yi shiru ba fa, suka ɗauka suka rubuta shi a littattafansu. Ga darajan Ibnu Taimiyya, ga in ma baka san Ibnu Taimiyya fa, ka zo ka san Ibnu Taimiyya. Da ya mutu ma an zo an kewaye shi an karanta Alkur'ani, an zo an sha ruwan wankan gawansa, an cinye magaryan da aka cuccura shi. Malam, kariya ta kare ba. Ni ban san ma har ya zo wannan gabar ba a karatun da yake na Al'ukudu. Ai da tuntuni na ci kaniyan mutumin banza. Ka ji ba wai sharrin da yake yi, wai yuyuyu suka yi. Yo yuyuyu suka yi, Ibnu Abdulhadi shi ma yuyuyu ne, Ibnu Kasir shi ma yuyuyu ne. Su ɗauka su rubuta shi a cikin littattafansu, abin da 'yan iskan gari suka yi su ɗauka su rubuta shi a cikin littafinsu. Kai in wawa ne, mu ma mahaukata ne. In kai jaki ne, mu ma jakuna ne. Shi yasa Hausa suka ce in mafaɗin zance in ya zama wawa, to masu sauraro fa ba wawaye ba ne. Bal mabari Ibnu Abdulhadi a cikin Manakib ya rubuta shi, a cikin Manakib. Wannan littafin duk darajojin Ibnu Taymiyya ne, duk darajojin Ibnu Taymiyya ne. Al'ukudu fi manakibu Shaykhul Islam Ibnu Taymiyyah al-Harra'i. Kawai malam ka yadda dukkanku malaman tun zamanin Ibnu Taymiyyah dukka yuyuyu ne, yan iska ne kawai, dukkan su gaba ɗaya yan bidi'a ne. In dai kana so ka kore ko ka tabbatar cewa lallai waɗanda suka yi nan malaman ne. In jahilai suka yi abu sai malamai su ɗauka su rubuta shi a cikin littafi kuma a kawo shi a cikin daraja. Haba kai Lawan, ni yau ne na tabbatar maka ɗin nan kana shan tramol ɗin, ba wai trayon ba ne, tramol ne ɗin da gaske kake sha. In ba tramol ne kake sha ba, ya za ka kore wannan zancen? Abin da an yi shekara 700 da ya wuce, lokacin ba ka ba uwarka ba ubanka ba duk danginku. To ya ce maka ba malamai yuyuyun gari suka yi? Su Ibnu Kasir ba su faɗi yuyuyun gari suka yi ba, Ibnu Abdulhadi bai ce yuyuyu ba. Kai kuma yanzu ɗan bana bakwai ka zo ka ce mana yuyuyu ne yan iska suka yi. To in su yan iska suka yi, su wanda suka rubuta su ma yan iska ne? Wanne zai karbu? In dai ka ce wayancan yan iska ne suka rubuta, to wanda suka rubuta din su ma yan iska ne. Kaga dole ka ɗauki guda ɗaya a cikin biyu. In yan yuyuyu ne, shashashu, yan zama zaune gari banza, jahilai suka yi, to wanda suka ɗauka suka rubuta a littafinsu To su ma yuyuyu ne, shashashu ne, yan iska ne, saboda sun kawo barna a cikin littafi. Wanne zai karbu? Kawai ka yadda dan Ibnu Taymiyya dan cikakken dan bidi'a ne, almajiransa ma dukkansu yan bidi'a ne. Inda a ce Ibnu Taymiyya sunnan manzon Allah ya koyar, billahi la ilaha illa huwa, ranar mutuwansa ba za a yi. To su malaman suna ina lokacin? To da ya mutu su malaman suna ina? Suna ina? Ina su Ibnu Qayyim din? Ina su Ibnu Jauzi din, Ibnu Kasir din? Ina su Ibnu Abdul Hadi? Duk almajiransa ne sun yi zamani. To duk malaman to a ina suke? Ya aka yi aka bar gawan nashi a hannun yan iska? Ibnu Kasir har zaman Ibnu Qayyim har zaman kurkuku sun yi tare. Duk ina suke? Duk ina suke? Lawan Tramol, malam, dole ka yadda kawai Ibnu Taymiyya kawai ba mutumin kirki ba ne. Da mutumin kirki ne, to malamai su za su fara kewaye shi. To abin da suka rubuta, ya abin da Ibnu Abdul Hadi da Ibnu Kasir ya suka ruwaito, ma katabahul ulama'u, abin da malamai suka rubuta fi wafati shayyani Shaykhul Islam Ibnu Taymiyyah Harra'i, abin da malamai suka rubuta, abin da malamai suka rubuta akan wafatin Ibnu Taymiyyah, suka ziga shi, suka faɗi sunayensa. Wa fi lailatul isnaini, a daren Litinin, li 20 min Zilqada min sanati 728 wa 700, a shekara 700 da wani abu. Yau maganan da ake ya fi shekara 700. Ka zo ka yi wa mutane karya, kai baka na lokacin da aka yi, babanka bayyana lokacin da aka yi, baban da ya haifi babanka bayyana a lokacin da aka yi, ka zo ka ce mana yuyuyu ne suka yi. Allah ya hankalin mu zai kama. Kai kana waje ne lokacin? Babanka yana lokacin? Wanda ya haifi babanka yana wajen? Labari aka bayar, ka karanta shi yadda malamai suka rubuta. Wannan shine adala. Kar ka yi musu canji, kar ka yi musu dassi. A'a, ka saya ka karanta kawai abin da malaman suka rubuta. Me malamai suka rubuta? Ma katabahul ulama, abin da malamai suka rubuta fi wafati shaihi, a mutuwar Ibnu, a mutuwan shehi. Waye shehi? Qala shehu allamaddin, shehu ya ce masanin addini. Wa fi lailatul isnaini, cikin daren ranar Litinin, li 20 min Zulqada, 20 ga wata Zulqada, min sanati 28 wa 700, a shekarar 728. Tawaffa Shaykhul Islam al'allamatul faqihu, Shaykhul Islam Ibnu Taymiyya ya mutu. Al'allama al-faqihu, wannan duk kirari suka yi masa. Al-hafizu az-zahidu al-qudwatu Shaykhul Islam Taqiyuddin Abul Abbas Ahmad Ibnu Shaykhuna Imamul Mufti Ash-Shahabuddin Abil Mahasin Abdul Halim bin Shayhu Imamu Shaykhul Islam Mujaddiduddin Abil Barakati Abdussalam ibn Abdullah ibn Abil Qasim ibn Muhammad ibn Taymiyyah Harra'i. Yadda suka koro, ka duba irin jinjina da suka yi wa. Inda manzon Allah aka yi wa wannan kirarin, za su ce bidi'a ne. Billahi la ilaha illallah. Wannan kirari da ɗaukaka da girmamawa, inda manzon Allah aka yi wa wannan jinjina, za su ce yan bidi'a ne. Amma ka dubi irin kirari da suka yi wa Ibnu Taymiyyah, sinannu la'anannu marar albarka. Kana ka fahimta? To Harra'i summa ad-Damashka bi qal'a Damashka allati kana mahabusan fiha. A summa a Damashka, a prison, a kurkuku, a gidan gyaran hali, a nan Ibnu ya mutu. Ibnu Taymiyya a nan ya mutu. Ibnu Taymiyya ya shiga prison, ni dai ban san adadinsa ba. Ya shiga, a cire shi inda kasan akuya, ya yi barna, ya sake komawa, ya fito, a yi alfarma a sake shi, ko ya ci abin da aka yanke masa, ya fito ya sake wata barnan, ya shiga. Ƙarshe dai da aka sa shi cikin prison, a prison din ya mutu, saboda irin bala'i irin na Ibnu Taymiyya. Da aka ce Ibnu Taymiyya ya mutu a inda yake sare a prison, wa hadara jama'a ilal qal'a, sai jama'a aka yi dondozo zuwa ga prison. A prison ya mutu. Kana so ko baka so, haka ya mutu. Kuma tun da yake goro bai taba yin aure ba, bai taba yin aure ba. Fa ujjina lahum fid duhuli, da mutane suka taru, almajiran Ibnu Taymiyya, sai aka ce to ku shiga wajen malamin ku. To da Allah, a nan a ina ne aka ce ba malamai? Jama'a aka ce. A wa hadara jama'a, wa jalasa jama'atun qabla al-ghusli, sai wasu jama'a kuma, wasu jama'a Suka haɗu, suka zauna, suka kewaye gawan Ibnu Taymiyya kablal gusuli, kafin a yi masa wankan gawa. To a ina aka ce wanda suka taru na ba malamai a ciki? A ina aka faɗa dan tramol? A ina aka faɗa? A ina aka faɗa? Ba inda aka faɗa cewa ba malamai. Jahilai ne, 'yan iskan gari suka yi, babu shi. Wa hadara jama'atun qabla al-gusuli wa karra'ul qur'ana, suka karanta alqur'ani. Yanzu kuma shi kuma da yake sinanne ne, ya zauna yana karyata, yana bidi'antar da, yana kafirtar da karatun alkur'ani da aka yi akan gawan Khumaini na 'yan Shi'a da aka yi jana'iza. Shi kuma malaminsa da ya mutu, farko abin da aka yi a prison shine suka zo suka kewaye shi, almajiransa, wa karra qur'ana, suka karanta alkur'ani. Gawan Khumaini kuma duk mutanen da su zo ayoyin Qur'ani suke karantawa. To me bambancin na Khumaini na dan Taimiyyar Harra'i? Me bambanci? Wai sai ya kwatanta wayan nan din da yan iska shashashu. To shine na nake cewa in dai shashashu suka yi, wanda suka rubuta labarin ka karanta su ma shashashu ne, su ma yan iskan gari ne. To wanda zaka ɗauka? Ibnu Kasir shashasha ne, shi ma dan zaune gari banza ne. Shi ma wannan Ibnu Abdulhadi kawai dan iskan gari ne, ya ɗauka ya rubuta shi a littafi. Haka ma'anan ka yake nufi, dan su suka rubuta. Wa karra'ul qur'ana wa tabarraku bi ru'yatihi, suka nemi albarkan ganin Ibnu Taymiyya, inda an ce sun ce ba a neman tabarrukin manzon Allah ma, amma gashi ana neman tabarrukin gawan Ibnu Taymiyya. Amma duk da ya zo nan bai saya yayi wani dogon bayani ba, fi ya zo ya wuce, da yake shi sinanne ne, haka ya zo ya wuce wajen. To ka sai ka yi bayani mana, me yasa suka zauna suka karanta alkur'ani? Sai kawai da farko kawai ya kore wasu mutane zaune gari. Malam, bari sake danna muku kuji.
Ba inda aka ce a zuwa aje gawa, duk wanda ya zo gabanta a ja wata aya a karanta. Babu. Ku kawo mana wannan ko a littattafan ku da Shi'a. Su kansu da ka suka yi abin su. Fa uzina lahum fid dukhuli, masu tsaron gidan kurkuku da suka gansu kuma sun san me ya kawo su, sun san labarin mutuwar Ibnu Taymiyya ce ta bayyana gare su, sai suka buɗe musu suka ce su shiga. To waɗannan mutanen fa da suka shiga, sai ya ce wa jalasa jama'atun indahu, jama'atun, sai wasu mutane suka tattara a gindin gawar Ibnu Taymiyya din cikin wannan taron yoyin da suka zo. Yana daga cikin abin da malamai suka soki kissar da shi shine wannan abin da na fara nuna muku. Ba wani malami cikin almajiran Ibnu Taymiyya wanda duk an san sunan su wanda yayi wannan. Da su suka yi to ya zama hujja a kansu. Amma jahili a kasuwa ko akan titi yayi abu kuma ka ce zaka hukunta malami da shi, kai masa adalci? Zalimi. Da aka yi sake cewa wa jalasa jama'atun indahu, sai wasu taron mutane suka zo suka zauna a gaban Ibnu Taymiyya qabla al-ghusli, kafin ai masa wanka, wa qara'ul qur'ana, suka yi ta karatun Qur'ani, wa tabarraku bi ru'yatihi wa taqbilihi, suka rinka neman albarka ta ganin sa da sumbantarsa, summan saraku, sannan suka kama gaban su. Wa hadara jama'atun, wasu taron jama'an ma suka zo, minan nisa'i, na mata, fa fa'alu misla zalika, su ma suka yi kamar haka, wansarafu, suka kama gaban su.
Ni ban taba gani wala shashasha mutum kamar wannan ba. Wai mutane, wai a ina aka ce ko a littafin kuɗin in gawa a zo a karanta masa alkur'ani? Sai aka zo aka yi masa mukarana da zancen da ya faɗa ka Ibnu Taymiyya, amma sai ya ce wancan shashashu ne, ba malami na Ibnu Taymiyya. Yana daga cikin abin da malamai suka soka. A ina wani waye ya soki zancen? In dai sun soka, me yasa Ibnu Abdul Hadi zai kawo shi a cikin darajojin Ibnu Taymiyya? In ko wayancan shashashu ne suka yi, to lalle kuwa Ibnu Abdulhadi shi ma shashasha ne. In ko wayancan da suka yi shashashu ne, yan iskan gari ne, to lalle Ibnu Kasir shi ma shashasha ne, kawai dan iskan gari ne. Da suka kawo wannan tarihin a cikin littattafansu a matsayin darajar Ibnu Taymiyya. La haula wala quwwata, wanne zai fi daukawa? To yanzu a ce Ibnu Kasir baya wajen aka yi, shi bai yi ba. To me dalilin da Ibnu Kasir zai kawo shi a cikin Bidaya wan Nihaya? Me yasa zai yi? Da lokacin da ya kawo ma sai ya soki abin, ya ce wayannan yan iskan gari ne, ko da ma malamai suka yi wannan abin ba daidai ba ne. Bai soki abin ba, bai soka ba, ya kawo ne a matsayin darajar Ibnu Taymiyya.
Ibnu Abdulhadi sunan littafin ma Al'ukudu da fi manaqibu Shaykhul Islam Ibnu Taymiyyah al, cikin darajojin Ibnu Taymiyyah aka kawo littafin. Sannan kuma da ya zo wajen wa karra'ul Qur'ana wa tabarraku bi ru'yatihi, suka nemi altabarrukin ganinsa. Waye Ibnu Taymiyyah da za a nemi tabarrukin ganinsa? Kaga wub ya wuce. Wa takbilihi, suka dinga sumbaton gawa najasa, suka dinga sumbaton gawa, ma'ana kiss kenan ba, suka dinga kisin din gawan Ibnu Taymiyyah. Amma da yake munafiki ne, sai ya zo ya wuce wajen, bai sai ya yi bayani ba. Inda wannan a cikin Jawahirul Ma'ani yayi, sai yayi wata yana sharhi a wajen, sai yayi wata yana sharri a wajen. Amma ka ji da yawa haka ya zo ya wuce. Munafikan Allah ta'ala, mun gano, dawo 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 dawo. A ina aka ce jahilai suka yi? A ina? A ina aka ce 'yan iskan gari ne suka yi? A ina aka rubuta? Ƙarshe ma dai duk labari ɗaya ne na Ibnu Taimiyya, na Ibnu Kasir da Ibnu Abdulhadi da sauran malaman da suka rubuta. Duk labari ɗaya suka ce ma katabahu ulama'u, abinda malamai suka zauna suka rubuta abinda ya faru a ranar mutuwar Ibnu Taimiyya. To jahilai sun yi, meye matsayin malamai makusantan Ibnu Taimiyya su ɗauka su rubuta shi a cikin littafi? Su kuma me matsayin su? Ya za a yi barna kuma a zo ka ɗauka ka rubuta shi a cikin littafi, kuma a littafi ma wanda kake so ka faɗi marsiya da darajoji na Ibnu Taimiyya? Me ma'anansa? Malamin kai mahaukaci ne fa, mu mai kwata ba ne. Saboda haka Allah ke cewa afara'aita manittahaza ilahahu hawahu, shin baka gani ba ne wanda suka riki ubangijinsu da son zuciyarsu? Fa iza qultum fa'dilu walau kana za qurba. In za ka yi magana ka faɗi gaskiya ko da ubanka ne, haka Allah ya ce. Amma ka zo kan malaminka ka rufe zancen, ka kwalkwale shi, ka kwaskwale shi, ka shafa masa mai, ka wuce. Inda a Jawahirul Ma'ani wannan magana yayi, sai ka kafurta kaf yan tijaniyan duniya gaba ɗaya. Amma da ka zo nan sai ka kwaskwale shi, kashe wasu yuyuyu ne. Wai a ina aka ce yuyuyu suka yi? A ina? To yuyuyu su yi kuma malamai su ɗauka su rubuta shi a cikin littafin su, ko shuru suka yi ba su soki abin ba, sun yadda. Shuru suka yi, a ce ba su rubuta ba, kawai da abin ya faru sai suka yi shuru suka zauna. To malamai suka ce a sukutu ridan, shuru kama ka yi mato ka yadda da maganan da aka yi. Balle ba su yi shuru ba, suka ɗauki takarda da bairo suka rubuta shi, kuma rubuta wanda suka yi sun rubuta shi ne a darajar Ibnu Taimiyya. A lawi Ibnu Taimiyya, sannan ka zo wab ka zo ka wuce shi. Munafikan Allah ta'ala, to mun gano ka, mun hasko ka. Lalizi. Saboda haka sun yi bidi'a. In bidi'a aka yi a gawan Khumaini, to a naku an yi bidi'a. In kafirci aka yi a gawan Khumaini, an yi a na Ibnu Taimiyya. Wa karra'ul Qur'ana, suka kewaye gawan Ibnu Taymiyya suka karanta Alqur'ani. Su kan ba su saya a nan ba ma almajiran Ibnu Taymiyya. Wa tabarraku bi ru'yatihi, suka nemi albarkan ganinsa, suka nemi albarka. Wa Ibnu Taymiyya, who is he? Waye shi da za a nemi albarkan ganinsa? Wa tabarraku bi ru'yatihi, ba su saya nan ba. Kai Allah ya sine wa almajiran Ibnu Taymiyya. Wa takbilihi, suka dinga sumbaton gawa, gawa najasa, suka dinga sumbato ina gawa. To ba wannan shi zai baka mamaki ba, wayannan maza ne yan uwansa, ka gane ko? To da suka gama sun man sarrafu, sai suka tashi suka fita. Maza kenan, da farko maza suka shiga, kaga layi aka yi ma, layi aka yi. Da maza suka fita, wa hadara jama'atun minan nisa'i fa fa'alna misla zalika summan sarafna. Haula wala quwwata illa billah. Wani abu malayi aka yi. Da maza suka gama sai mata suka shigo, sai mata suka shigo su ma. Sai me sai malam ya ce fa fa'alna misla zalika, sai suka aikata duk wannan abin da mazajen suka aikata, su ma suka zauna suka aikata. Ma'ana su ma suka karanta Alkur'ani, suka kewaye gawan Ibn Taymiyyah suka karanta Alkur'ani.
Sannan kuma wa tabarraku bi ru'yatihi, suka nemi albarkan ganin Ibnu Taymiyya. Wai wannan mai kazantan shi zai buri bakin sa ya ga wani dan bidi'a ko ya soki jana'izan wani malami. Wannan fa gwara ma a ce mu duniya ta yi nisa, shi fa shekara 7 da ya wuce aka yi masa, aka yi wa gawansa haka. Ibnu Taymiyya shekara 700 da ya wuce aka yi wa gawansa haka, tun duniyan da sauran numfashi. Wa tabarraku bi ru'yatihi, ba abin da zai baka takaici, abin da zai baka takaici, wa takbilihi, matan nan ba ubansu ba ne ba Ibnu Taymiyya, ba wansu ba ne, mata ne. Dan ba kuma matayensa ba ne, dan shi tuzuru ya zo a tuzuru ya koma, bai taba yin aure ba Ibnu Taymiyya. A tuzuru ya zo a tuzuru ya koma, ba magoro ba ne a ce ya taba yi ya saka, bai ma taba yi ba. Suka zo suka dinga kato wanda ba muharramin su ba, suka dinga sumbato, suka dinga kiss, suka dinga kisan din Ibnu Taymiyya. Ba ma Ibnu Taymiyya ba, a gawa, a najasa, duk gawa najasa ne, suka dinga sumbatonsa mata, mata. Sannan ka zo ka kore wannan magana kala kala, dawo kan turba, dawo kan karatu. Duk wanda ya yi wannan mai sunansa? In ka ce wanda suka rubuta yuyuyu, wanda suka aikata yuyuyu ne, to wanda suka rubuta shi su kuma mai sunansu? Kuma rubutun ma a marsiya, a darajar Ibnu Taymiyya. Kuma da suka gama ba su soki abun ba, ba su soki abun ba. Da suka kawo kissar ba su ce a wannan kiskar abin ya saba shari'a haramu ne, ba su soka ba. Inda zaka tabbatar cewa a darajarsa suka faɗa. Ibnu Kasir bai soki abun ba, Ibnu Abdulhadi bai soki abun ba. Sun kawo shi ne su faɗi darajar malami su. Kai kai ka kiyaye ba, ka san Ibnu Taymiyya? Ibnu Taymiyya fa lokacin da ya mutu ma ga irin jama'an da suka haɗu, har sun faɗi yawan mutanen da suka haɗu maza da mata. Wai dan ka gane girman Ibnu Taymiyya. Shi ne ma ai da ya mutu tun a wannan prison din aka zo aka kewaye shi aka karanta. Kai ka kiyaye Ibnu Taymiyya fa, Ibnu Taymiyya ba ka a wannan darajar aka kawo shi. Malam koma gida da Allah gafara, tramol kawai ka zo ka yi shashanci, kai kariya, kai kariya a banza. Ba akan inkari suka rubuta ba, akan darajar Ibnu Taymiyya suka rubuta. Ka kiyaye fa Ibnu Taymiyya, kai Ibnu Taymiyya fa yana daraja ba. Da ya mutu mutane ne suka zo suka kewaye shi, suka karanta Alkur'ani, suka nemi albarkan ganinsa, suka sumbace shi. Mazaje da suka wase, mataye su ma suka zo suka kewaye shi, suka karanta Alkur'ani, suka nemi albarkan ganinsa, suka dinga sumbatonsa, suka dinga kai Ibnu Taymiyya an yi wa malamin ka haka? Kai ka kiyaye Ibnu, a wannan darajar suka, a wannan matsayin suka kawo. To sannan suka zo suka shiga suka yi maganar wankansa. Falamma faraga min zalika ahraja, lokacin da suka gama wankansa sai suka fito. Ina so ka duba fa, wa hadara ha nisa'u kasirun bi haisu huzna bi 15,000. Mata kawai da suka zo jana'izan Ibnu Taymiyya sun wuce 15,000. Bi amsata ashara alfan, dubu dala. Wa ya je ya irga? Wa ya je ya irga? Mata kawai suka ce ya fi 15,000 a wancan shekaru na 700 da ya wuce. Wa ya yi wannan kididdigar? Da Allah ka ji ba, mata kawai da suka tafi jana'izar gawar. Kaga inda zaka san cewa a'a, Ibnu darajar Ibnu Taymiyya ake faɗa. Amma kai kace sha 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 yuyuyu suka yi. To mata nan dala a wani gari aka tattara su har 15,000? Kuma waya lissafa? Ba mu da wani CCTV, ba wani CCTV a wajen, ba wani kyamura na sama, babu, a'a, ba komai. To dala wane mai gantalin ne ya bi ya zagaya ya irga har mutane mata sun kai 15,000? Wa amma rijalu, amma mazaje, fazaru bisittina Alfan wa aksara, mazaje sun kai 60,000 ko wa aksar ko fiye da haka. Da Allah, a wancan zamani wa ya irga? Wa ya irga? Da Allah, wa ya irga? Eh? Wa aksar ila mi'atai alfan, zuwa ga mutane 200,000. To ga inda aka zo kuma, wa shuriba jama'atun alma allazi fudila min guslihi, ruwan da aka wanke na gawan Ibnu Taimiyya wasu jama'a suka ɗauka suka shanye shi. To da Allah, in jahili yayi wannan abin, malami kuma ya ɗauka ya rubuta shi a cikin littafinsa. Ruwan wankan gawan Ibnu Taimiyya wasu suka sha, suka sha. To kuma duk wannan, da Allah ka dawo hankalinka. Kai, da Allah jaki zo, bari mu koyar da kai hankalinka. Da Allah, tunda ya mutu jahilai ne a kansa. Aka zo jahilai ne suka zo suka shiga suka kewaye shi, aka ɗauko shi wankan ma 'yan iska ne shashashu suka wanke shi. Amma Ibn Taymiyyah ya tozarta wallahi tallahi. A hannun 'yan iska ya mutu a kurkuku. 'Yan iska ne shashashu suka zo gawansa. 'Yan iska shashashu ne suka wanke gawansa. Duk wayannan taron mutane 100,000, 60,000 har ya kai 200,000, duk 'yan iska ne, taron yuyuyu ne. Mata 15,000 duk 'yan iska ne suka taru a kai, amma an yi banzan mutum wallahi tallahi. An yi dan banzan mutum. Wallahi Ibnu Taymiyyah ba mutumin kirki ba ne. Wayannan duk taron yuyuyu ne, 'yan iska, ba malamai a kansa, ba malamai ne suka je suka kama shi suka wanke shi ba. Har aka bari aka shanye ruwan gawan wankan. Gashi nan wasu jama'atun alma'a allazi fudila min ghusli, ruwan wankan gawansa da ya rage. To ina malaman? Jahilan yan iskan su suka wanke shi. Ba mai sawatarwa, ba shugabanci a cikin lamarinku gaba ɗaya. Wannan ai kai ka zagi Ibnu Taymiya ne wallahi tallahi. Wannan magana da ka sani da ka baka faɗe ta ba. Dan ka zagi Ibnu Taymiya, ka zagi duk wanda suka kewaye Ibnu Taymiya. Tun daga mutuwansa har aka zo wankansa har aka zo aka binne shi, duk yan iska ne kawai a gawansa. Allah, wanda wani ne hankali ne. Ai yanzu garin ka kore wancan ka zagi Ibnu Taymiya ne. Garin ka kore cewa an zo an kewaye gawansa, an yi garin ka kore. To tun dai da Allah a ce daga wanda suka zo suka kewaye gawan jahilai ne. To wanda suka wanke shi ma jahilai ne. Har aka bari aka sha ruwan wankan gawan. Elewan tramol. Ni fa na tabbatar kana shan tramol nan. In ba haka ba mai hankali ba zai faɗi wannan magana ba. Kawai adala shine ka rubuta wannan abin da aka faɗa. Ko babanka ne aka yi wa wannan, kawai abin nan ba daidai aka yi ba. Kawai iya abin da za ka yi, kai wannan abin da aka yi, ko da su Ibnu Kasir ne suka yi, to wannan abin ya saba wa shari'a. Shikenan wannan ka tabbata kai mai gaskiya ne. Fa iza qultum fa'dilu walau kana za qurba. Ka gane ko? Amma ba magana wai ka zo ka kore abin cewa wasu shashashu yan iska yan gari suka yi. A malam, hankali zai ɗauka daga mutuwarsa aka zo har prison din, har aka zo kan gawansa, har aka ɗauke shi aka wanke shi, har aka ruwan da ya rage aka ɗauka aka shanye. Wakta sama jama'atun baki'atu sidri allati gusila bihi. Wasu jama'a kuma suka raba magariyan da aka cuccu da Ibnu Taymiya, suka raba suka cinye. Duk wannan yan iska ne wayannan suka yi, wanda suka yi masa wanka yan iska ne, wanda suka je suka zauna suka kamar karanta wanda la haula wala quwwata illa billah. To ya za mu ce Ibnu Taymiya mutumin kirki ne? Duk wannan yan iska ne kawai suka taro a kansa. Kuma yan iska suka ɗauka suka rubuta a cikin littafi su cewa ga abin da ya faru. Yanzu da Allah, wata da Allah yabon su kai ko kuma zagin su kai. To ina malaman suke? Bai kare ba. Wakila inna qaqiyata allati kanat ala ra'sihi dufi'a fiya bi 500 dirhamin. Duk wannan ina malaman suke a lokacin? Hulan da yake a kansa kamar na pasto, akwai da wani hula kullum shine a kansa, hulansa ɗaya. To wannan hulan aka buga mata kararrawa, aka sayar da shi dirhami 500.
Dirhami 500 aka sayar da shi. Ina malaman ba su hana ba? Ya wani kato kawai ya mutu, hulansa a ɗauka a sayar da shi dirhami. Me a jikin hulan? Me za a nema a hular? Hulan wani kato dandandal. To a wannan lokacin ina su Ibnu Kasir, ina su Ibnu Qayyim, ina su Ibnu Abdulhadi? Duk malaman nan ba sa nan, kawai yan iska su suke shagalinsu a wannan lokacin. Yan iska ne kawai suke shan shagalinsu a gawan Ibnu Taymiyya da mutuwar Ibnu Taymiyya, har a ɗauki hulansa a sai da shi dirhami 500. To ina malaman? Astagfirullah. Wakila ina hada allazi fihi zambaku allazi kana fi unukihi bisababil kamli dufi'a fihi 150 dirham. Yana da wani kwankwaɗo wanda yake sosan jikinsa da shi saboda yawan kwarkwata da yake jikin Ibnu Taymiyya. Wannan duka fa malaman suka rubuta, gashi nan, ba wai kage na yi ba. Kuma kai kanka da ka zo ka karanta wannan abu. Yana da wani musamman abu kullum kamar laya a jikinsa, amma shi wannan abin yana sosan jikinsa ne. Kuma me yasa yake sosan jikin? Yana da kuraje ne? A'a, ba kuraje ba. A wuyansa, fi unukihi, kullum kamar laya a wuyansa yake. Bi sababil kamli, saboda kwarkwata, saboda yawan kwarkwata da yake jikin Ibnu Taymiyya, yana da wani abu a wuyansa, ya fi ƙarfin farce abin, sai dai ya samu wannan kwankwadon yana sosar jikinsa da shi. Saboda me? Saboda kwarkwata. To abin da yake sosan kwarkwata din shi ma aka buga mata kararrawa, wani sinanne marar albarka wanda bai san me yake yi ba sai ya siye shi dirhami 150, ya sayar da shi, aka sayar da wannan. Fa duk ana gaya maka kasan darajar Ibnu Taymiyya, kai kuma ka zo ka ce shashashu suka yi. To yanzu duk daga mutuwansa har aka yi masa wanka, har aka je kabari, abubuwan da aka yi akan gawansa fa kafin a kai shi kabari ma, su mandil ne, su hula ne, su takalmi ne, su haka ake ta jefawa kan gawansa. Duk wannan 'yan iska ne, shashashu. To ashe ma shi ba shi da almajirai ma malamai, ba shi da almajirai malamai. Ka gane ko? Ka gane ko? Wa hasala fil janazati dajijun wa buka'un wa tadarra'un. A mutuwar Ibnu Taymiyya an yi kuka, an yi kururuwa, an yi ihu, an yi ihu. Shi yasa a wancan baitin da suka mayarwa manzan Allah zancensa, suka mayarwa manzan Allah zancensa, suka ce ya za a yi a ce mutum kamar Ibnu Taymiyya ya mutu ba za a yi kuka ba? Saboda haka sun ce sun bar wa manzan Allah zancensa, sun mayar masa, haka suka ce. Kaga gashi na yanzu kuma a nan sun tabbatar cewa abin da ya faru na a jana'izansa na dajijun wa buka'un wa tadarra'un, suka yi ta kuka, suka yi ta ihu, suka yi ta kururuwa, suka ce ina wayyo Allah, sun mutu sun lalata, ina za su shiga? Suka ce da manzon Allah ya ce duk mutumin da aka yi masa kuka, aka yi masa ihu, aka yi masa kururuwa, ba ni ba shi, in ji manzon Allah. Almajiran Ibnu Taymiyya suka ce wannan hadisin sun mayarwa manzon Allah kayansa. Ya za a yi a ce kamar Ibnu Taymiyya ya mutu ba za a yi ihu ba, ba za a yi kururuwa ba? Sun ce ba su yadda da wannan hadisin ba, sun mayar masa kayansa, sun bar masa kayansa, sun biyar masa kayansa. Gurin nake so in gani ma dan baitin ya bace min a kaina. Gashi na ma abin da suka ce, ya baki yan tsulu laili zid fil buka'i bidamil ha'ilin hamal. Ka kara kuka, ka yi ihu, ya baƙi yan tsula laili, ya mai kukan tsawon dare, kawai ka yi ta yi. Ibnu Taimiyya ne ya mutu, saboda Ibnu Taimiyya ya mutu dole ne kawai a yi kuka, a yi kururuwa. Ina ma Allah ya nuna min wancan baitin da suka ce sun mayarwa manzan Allah Hadisinsa. Ba yadda za a ce Ibnu Taimiyya ya mutu ba su yi kuka ba su yi kururuwa ba. Malam, wai wannan mutum ne zai zo ya zauna gaya wa mutane? To ban gani ba dai, amma wani lokaci karatu za mu mun sha karanta shi kuma mun yi magana a kansa. Hatta shi Lawan Turamol din mun yi mukabala a kan wannan din, yake cewa sun yi kuskure. Na ce ba kuskure ba ne. Wanda ya ce ya mayarwa manzan Allah zancensa akan wani kato, me matsayinsa? Shi da kansa ya ce kafirci ne. Yawa Allah, alhamdulillah, alhamdulillah. Gashi nan ga baitin. Lisiwahu tashqiqul juyubi wa inna ma shaqqul juyubi alaihi mimma yalzamu. Lisiwahu, wannan hadisin fa ba zai yi amfani akan Ibnu Taymiyya ba, sai dai akai can, akai can, ba ruwansu da wannan hadisin. Suka ce wannan hadisin ba za ta yi aiki akan Ibnu Taymiyya ba, lisiwahu, sai dai akan wani Ibnu Taymiyya. Sai dai mu ya ku bayi da muka yadda da manzon Allah kan mu ta yi amfani, amma akan Ibnu Taymiyya wannan hadisin suka ce ba zai taba yiwuwa ba, ba zai amfani ba. Tashqiqul juyubi, kekkece riga ayi ihu, Wa inna ma shakkul juyubi, ai a kekkece riga ayi kururuwa ayi ihu, Alaiki mimma yalzamu, ai wajibi ne Ibnu Taymiyya ya mutu, dole ayi kururuwa, dole ayi ihu. Wancan hadisin da manzon Allah ya ce ba ni ba mai kekkece riga ba mai yin kururuwa, suka ce sun bar masa kayansa, sun mayar masa hadisinsa. Wannan fa su ne fa wai suke kiran kansu Ahlus Sunna, sinannu la'anannu, wanda suka mayarwa manzon Allah zancensa. Lisiwahu, suka ce lisiwahu, wannan hadisi ya ce kwata kwata ko kaɗan kar a kawo shi kusa da Ibnu Taymiyya, a kai shi can duk inda za ka shi a kai shi. Lisiwahu, sai dai yayi aiki akan wani Ibnu Taymiyya, ba dai akan Ibnu Taymiyya ba. Ya za a yi ma a ce Ibnu Taymiyya ya mutu ba za su yi kururuwa ba? Ya za a yi a ce Ibnu Taymiyya ya mutu ba za su kekkece riga su ihu ba? Saboda haka lisiwahu tashqiqul juyubi wa inna ma shaqqul juyubi alaihi mimma yalzamu. Wannan abu wajibi ne, dole ne kawai su yi ihu, su yi kururuwa. Saboda haka ba su yadda ba da wannan hanyar da manzon Allah ya yi, sun mayar masa hadisinsa. Wannan in ba kafiri ba musulmi zai faɗi wannan? Duk mutumin da ya mayar wa manzon Allah zancensa kafiri ne, ya kafirta. Amma gashi na a cikin Al'uqudu Durriyu. Wannan fa duk wai an kawo shi ne a matsayin darajojin Ibnu Taymiyya. Sannan kuma kai ka zo ka zauna saboda tasuniya, ka zo ka ce mana wai a wayannan shashashu suka yi. To abin tambaya, shashashu da ya mutu su suka fara zuwa kansa, shashashu su suka wanke shi, shashashu su suka bari aka sha ruwan wankan gawansa, aka cinye magariyarsa, shashashu su suka yi tallan hulansa aka sai da shi dirhami 500, su suka yi tallan kwankwadon jikinsa na sosa jikinsa saboda yawan kwarkwata aka sayar da shi dirhami 150. Duk 'yan iskan gari ne suka kewaye Ibnu Taymiyya, duk 'yan iskan gari ne, ba mutanen kirki, ba malamai. Malaman din ina suke to lokacin? Duk mutumin kirki in ya rasu, mutanen kirki ne suke kewaye da shi. Kamar yadda shugaban halitta Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, dukkan sahabbansa ne, makusantansa ne. To ina shi Ibnu Taymiyya? Ina mutanen kirkinsa a wajensa? Ina mutanen kirki? Kuma har ana tutiyan mata kawai 15,000 suka halarta. Makaryatan banza. Ina aka samu mata 15,000 a wancan zamani? A wani gari? Kuma wa ya lissafa maza sama da 60,000, wai zuwa ka ji ba, wai daga 60,000 zuwa 200,000? Me magamar 60,000 da 200,000? To duk wannan 'yan iskan gari ne kawai, ba mutanen kirki, ba wanda yake sawatarwa, a zo a yi bidi'a, a yi kafirci. To wannan yana tabbatar maka cewa Ibnu Taymiyya ba mutumin kirki ba ne. A bakinka ka faɗa, ba ni na faɗa. Da Ibnu Taymiyya mutumin kirki ne, mutanen kirki ne za su zagaye shi. Ibnu Taymiyya da mutumin kirki ne, mutanen kirki ne za su wanke shi. Ibnu Taymiyya in mutumin kirki ne, ba za a bari a sha ruwan wankan gawansa ba, ba za a bari a cinye magaryansa ba. Ibnu Taymiyya in mutumin kirki ne, mataye ba za su zo su dinga sumbatonsa ba da kuma neman albarkacin ganinsa. Ibnu Taymiyya inda mutumin kirki ne, ba za a sayar da hulansa 500,000 ba, ba za a sayar da abun sosan. Kaga sun mai da Ibnu Taymiyya Allah ne. Wayannan mutane wai su suke cewa ba a neman tabarrukin waliyai, ba a neman tabarrukin malamai. To gashi nan, wa tabarraku bi ru'yatihi wa takbilihi.
Munafukan banza da wofi. Saboda haka malam, kana so da baka so, Ibnu Taymiyya ba mutumin kirki ba ne. Daga bakinka ka faɗa. Ibnu Taymiyya kawai shashashan mutum ne. Ba yadda za a yi mutumin kirki ya mutu a yi masa irin wannan abubuwa. Subhanakallahumma wa bihamdika, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad abdika wa rasulika wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.